Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Bara Gurbin Yarda, wanda Sadnab ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Bara Gurbin Yarda ya ƙunsa. Bara Gurbin Yarda, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Malam, ka dubi girman Allah ka rufa min asiri. Kar ka wulaƙanta ni. Ta ya za ka kore ta? Ina kake so ta tafi da tsakar daren nan? Cika na Ramlatu. Wallahi yarinyar nan sai ta bar gidan nan cikin shege a gidana. Duk ƙoƙari da tsayuwar da ne akan yarana da girmana da mutuncina, yarinyar nan ta jawo min abin kunya. Abin da nake jin labarinsa nake ji daga nesa, yau 'yar ciki na ce ɗauke da cikin shege. Malam Abdallah ya bincike hannunsa daga riƙon da Ramlatu da ta ƙanƙame hannunsa. Cikin kuka wiwi kamar ranta zai fita. Ya matsar da ita gefe ya shiga ɗakin da Maisara take ta haɗe kanta da gwiwa. Tana ta sharɓar kuka ita ma. Ke tashi maza ki bar min gida. Idan duniya ma za ki shiga ke kika sani. Amma ban haifi 'yar da za ta ɓata min suna ta jawo min zagi a gari ba wallahi. Malam Abdallah ya fusgo Maisara da ke neman shiɗewa saboda kuka. Jikinta banda rawa babu abin da yake yi. Abba, dan girman Allah ka yi haƙuri kar ka kore ni. Ba ni da inda zan je, ka yafe mun. Marin da ya ɗauke ta da shi ya katse magiyar da take yi, ya jawo ta da ƙarfi ya fara janta. Ya nufi hanyar barin ɗakin da ita. Maisara kuwa sai roƙonsa take duk da marin da ya yi mata bai gama sakinta ba. Don ji ta jinta ya ɗauke na wucin gadi. Ramlatu da ke bakin ƙofar ɗakin ta ƙara tara ƙofar ta zube a ƙasa akan gwiwarta. Tana, "Malam, dan girman Allah kar ka yi min haka. Idan ka kore ta ta shiga duniya ta lalace fa malam, hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Mai afkuwa ta riga da ta afku malam, kar ka tozarta ni a gaban kishiyata don Allah malam." Ramlatu ta ƙarashe cikin shashshekar kuka tare da ƙara tara hanya saboda kar ya wuce. Wani mungun kallo Malam Abdullahi ya jefa wa Ramlatu cikin huci, ji yake kamar ya rufe ta da mungun duka. Maisara kuwa ciki-ciki ta rinƙa kukan don san ba ta so 'yan gidan su ji halin da suke ciki. Don ta san idan har suka san abin da ke faruwa umminta ta shiga uku da gori. Wallahi tallahi Maisara ba za ta zauna min a gida da cikin shege ba. Ta tafi can ta nemi wanda ya mata ciki ta zauna da shi. Amma in dai wannan gidan nawa ne ya zama haramiyarta, na yafe ta. Ya bangaje Ramlatu da take ta ƙoƙarin danne kukanta, saboda kar Safiya ta jiyo halin da suke ciki. Ƙara bin bayansa ta yi ta riƙe ƙofar da yake ƙoƙarin buɗewa, ta yi ƙasa da muryarta tana, "Malam, ba matakin da ya kamata ka ɗauka ba kenan. Malam, ta ya za ka kori 'yar cikinka don ƙaddara ta faɗa mata?" Ƙaddara? Ƙaddara kika ce Ramlatu? Yarinya ta je ta aikata son ranta ta je wani ɗan iskan ya mata ciki ki ce min ƙaddara. Ramlatu, sai a yanzu na tabbatar da ke kika lalata yarinyar nan. Dan ni dai na san ko zance ba na barin ta ta yi. Ke ce kika san motsinta da komai. Kin san Allah yarinyar nan sai ta bar min gidana. Sai dai idan bin ta zaki sai ku shiga duniyar a tare. Amma wallahi tallahi ba za ta zauna min a gida ba. Yacce bata ji tsoron ɗauko min magana ta zubar min da mutunci ba. Ni ma ba abin da zai hana ni korarta a gidana. Wallahi tallahi ina iya ƙoƙarina a kan yaran nan malam. Ni kaina ban san Maisara za ta iya aikata haka ba. Kai mai min shaida ne malam akan kuskuren nan da ta aikata, bai kamata ka sallama ta ba malam. Ka yi haƙuri mu ji wanda ya mata cikin sai mu san matakin da za mu ɗauka. Idan ka kore ta wajen wa kake so ta je? Tana da sama da mu ne? Ta je wajen wanda ya mata cikin Ramlatu. Ba abin da za ki faɗa min da zai shiga kunne na. Wallahi sai ta bar min gidan nan. Kuma ban yarda ta je wajen kowa nawa ba. Idan har na ji labarin ta je wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanta. Malam, malam, wai hayaniyar me nake ji haka ne, me yake faruwa ne? Ramlatu rintsa idonta ta yi da ƙarfi don ta san Safiya ta gama sanin komai. Batun ɓoye-ɓoye kuma ya ƙare. Maisara ta jawo mata abin kunya da gori. Ta san idan har Safiya ta sani tamkar an hau saman kwano an shelanta akan Maisara ta ɗauko cikin shege ne. Riƙe Maisara ta ƙara yi gam da ta ga yana kokawar buɗe ƙofar.
Har kuma lokacin Safiya buga ƙofar take tana tambayar mai yake faruwa. Ɓacin ran da Malam Abdullahi ke ciki ya sa jikinsa yana rawa, ya kasa buɗe ƙofar. Sai da ya saki hannun Maisara da yake jin kamar ya ɓalla ta. Yadda yake jin zuciyarsa, idan har zai daki Maisara sai ta daina numfashi zai sake ta. Ramlatu kuwa figar Maisara ta yi da iya ƙarfinta ta ja ta a guje suka ƙara komawa ɗakin. Don ba ta jin za ta iya kallon Malam Abdullahi ya kori Maisara a cikin daren nan. Ba su ƙarasa ɗakin ba Malam Abdallah ya daka mata wani mummunan tsawon da ya sa su tsayawa cak. Rawar da ƙafafun Maisara ke yi ya sa ta zubewa a ƙasa. Cikin wani irin muryar da ke nuna tsantsar ɓacin ran da Malam Abdullahi ke ciki, ya fara magana yana, "Ramlatu, wallahi akan maganar nan zan iya sawwaƙe miki. Kin ɗauka wasa nake miki? Kin san abin da yarinyar nan ta jawo min kuwa? Wallahi tallahi ba za ta zauna min a gida ba. Idan bin ta za ki yi sai dai ki bi ta." "Wai malam, mai yake faruwa ne? Wani abin Maisarar ta yi?" Safiya ta ce tana ƙarasa shiga falon. Ko kallonta Malam Abdallah bai yi ba ya daka wa Maisara tsawa yana, "Tashi ki fitar min daga gida kafin na ɗauko wuƙa na kashe ki." Maisara da gudun bala'i ta miƙe duk da jirin da ke ɗibar ta. Ta fita waje da gudu ta bangaje Sabrina da Nana da su ma suka biyo Safiya. Ta san duk munafurci ya sa suka zo don su ji halin da suke ciki. A banza ma laɓa suke musu, balle a yanzu da suka ji tashin muryar a ɓangaren su. Hawaye mai zafi ya hau kwararo mata, da ta tuna kalmar da Safiya ta taɓa jifarta da shi. Ai wannan shegiyar yarinyar insha Allah sai ta kwaso cikin shege da abin kunya. Idan har akan 'ya'yan Ramlatu ake cewa yarana marasa tarbiyya. Ko a mafarki ba ta taɓa tunanin za ta taɓa tsintar kanta a cikin irin wannan tashin hankalin ba. Wai yau ita ce ɗauke da cikin shege. Har wani zazzaɓi ta ji ya rufe ta, saboda tashin hankalin da take ciki. Rawar da ƙafafuwan take yi ya sa ta tsugunna a ƙofar gidan. Malam Abdallah kuwa ɗakin sai shige, ko kallon Ramlatu da hawaye kawai take yi bai yi ba, balle ya kalli Safiya. Da har lokacin take tsaye tana tambayar mai yake faruwa ne, mai Maisara ta yi za a kore ta da tsakar daren nan. Ramlatu bayan Malam Abdullahi ta bi, tana jin ƙirjinta na yi mata wani irin nauyi. Tana jin muryar Safiya a bayanta. Ta san sai dai ta tsaya a falon, bata isa shigo mata ɗaki ba. A zaune ta tarar da Malam Abdullahi a gefen gado yana wani irin huci. Hijabinta da ke kan sallaya ta ɗauko ta saka ta yi hanyar waje. Malam Abdullahi kuwa ya miƙe tsaye yana, "Ina za ki je, Ramlatu? Ba zan iya zuba ido ka kori yarinyar nan da tsakar daren nan ba. Yanzu idan ta faɗa hannun wasu mugayen fa? Tunda har ka dage ba za ta zauna ba, zan bi bayan ta nima. Na je na nema mata wajen kwana ko a maƙota ne." "Wallahi tallahi baki isa ba, Ramlatu. Ban yadda ki bi bayanta ba. Kina da hankali kuwa? Yanzu abin da yarinyar nan ta aikata daidai ne kenan? Kina goyon bayan abin kunyar da ta ɗebo mana kenan? Da mutunci na da komai yarinyar nan ta ɗauko min abin kunya ki ce na bar ta ta zauna min a gida? Na ɗauki mataki akan ta ki ce baki yadda ba. Ba wannan matakin ya kamata ka ɗauka na korarta ta shiga duniya ba, malam. Duk inda ka kai ga jin ciwo wallahi ba za ka kai ni ba. Ni uwa ce. Ni na san wahalar da na sha na tsaya akan tarbiyyar yaran nan. Ba kai kaɗai ta jawo wa abin kunya ba, har da ni. Kana kallon irin zaman da ake a gidan nan. Sannan wai kuma ka ce zan samu natsuwa ka kore ta bayan tambayar ta ya kamata a yi? A ji wanda ya mata cikin, malam. Sai a san idan zubarwa za a yi ba tare da wani ya sani ba. Ta ya za a ce kai ne za ka fara gudun 'yar cikinka? Ta ya za a ce kana uba kai ne na farko da za ka fara ƙyamatar 'yar cikinka da ta faɗa wannan halin? Ni ban ce ma abin da ta yi daidai ba ne, amma malam, tun da mai afkuwa ta riga da ta afku, tallafar ta ya kamata mu yi, ba ka ce ta shiga duniya ba. Da idan ta shiga ta ƙara lalacewar gobe dai mu za a zaga, mu za a rinƙa nunawa. Idan har Maisara za ta iya zuwa ta ba wa namiji kanta bayan duk ƙoƙarin da nake a kansu, ta zubar min da mutunci, idan har duk bata tuna halin da za ta jefa ni ba, da wannan abin kunyar da ta ɗauko, wallahi tallahi ba zan bari ta zauna min a gida ba. Kuma ni Abdullahi ban yarda ki bi bayanta ba, ta je duk inda za ta je. Ka yi haƙuri, ba zan iya zama ban san halin da take ciki ba, zan bi bayanta. Ramlatu ta ɗaga labulen don ta bace daga ɗakin. Malam Abdallah ya kira sunanta cikin kakkausar murya. Yana, "Ramlatu, idan har kika sa ƙafa kika bar gidan nan da zummar bin bayan yarinyar nan, wallahi tallahi sai na sake ki." Ramlatu bata saki labulen ba, wani hawaye mai zafi ya zubo mata.
Ta juya ta kalli Malam Abdullahi da yake ta huci da jajjayen ido. Ta kai minti 2 a haka tana kallon shi kafin ta ɗauke kanta ta fice daga ɗakin. Tana jin ƙirjinta na yi mata wani irin nauyi da ta ga Safiya na tsaye har lokacin. Duk maganar ma da suke tana ji ko a yanzu ido suka haɗa da ita. Inda ta fara magana tana, "Wai ni Ramlatu mai yake faruwa ne? Mai Maisara sai malam ya kore ta. Ke ma na ganki da hijabi, wai lafiya kuwa?" Ramlatu wani irin kallo ta watsa mata ta yi hanyar waje. Inda ta ji muryar Malam Abdullahi a bayanta yana, "Tun da kika dage sai kin bi bayan ‘yarki, kar ki sake ki dawo gidana, na sake ki saki ɗaya." "Kai kai, saki malam, yau Ramlatu ka saka?" "Ke ma ki bi bayan ta Safiya, ba ita kaɗai zan saka ba, ai har da ke, ke ma ki je na sake ki saki ɗaya." Ido Safiya ta waro ta dafe ƙirjinta da ta ji kamar an cika wa kibiya. Tana, "Ka sake ni kuma malam, me na yi? Ba zan yafe wa kaina ba. Idan har ummina ta samu matsala da Abba ta silata, da a ce na san ciki ne da ni ba zan bari Abba ya taɓa kai ni asibiti da kansa ba. Ashe ciki ne ya rinƙa sa ni amai da tashin zuciya. Yanzu dama abin da ya shiga tsakanina da Sharif, da har yanzu nake kan nadamar zuwa wajensa da nai, ashe na samu ciki. Ina ma a ce mafarki nake. Wai yau ni ce da cikin shege. Su Sabrina na tuna na ƙara rushewa da wani sabon kukan. Ji nake kamar na hau kan titi mota ta yi awon gaba da ni. Burin su Sabrina da mahaifiyarsu ya cika. Na san ba wanda ba zai san halin da nake ciki ba. Ba iya ni kaɗai ba. Ummi ma na san sai ta kusan jinya don na san sako ta za su yi a gaba da gori. Wai a ce duk fatan da ake tana min sai na yi cikin shege? Na kasa ba wa mara kunya. Sai da na yi cikin shegen na janyo wa ummi na abin kunya a gaban kishiyarta. Tafiya kawai nake ina ci gaba da rizgar kukana, na cutar da kaina da iyayena, duk akan son da ya rufe min ido. Ban san daga ina zan fara ba, ban san ina zan je a cikin daren nan ba. Sharif shi ne kawai ya faɗo min. Ba ni da wajen wanda zan je da wannan cikin idan ba wajensa ba. Duk da na san abin da zai biyo baya sai ya fi wannan tashin hankalin da nake ciki. Gwara na je gidansu ya san halin da nake ciki. Duk da ba wuta a layin namu ba abin da nake ji sama da haushin karnuka. Haka na ci gaba da tafiya, takun da na ji a bayana ya sa na waiga da sauri, ban yi nisa da gida ba sosai. Cak na tsaya ina kallon Ummi da ke bi na a baya, don duk da ba haske na gane ta. Jikina rawa kawai yake, ina jin wani sabon tashin hankalin na ƙara rufe ni. Ba dai Abba ne ya kori Ummi a kaina ba. Ban iya motsa ƙafata ba har ta iso wajen da nake, bata ce min komai ba na ga ta wuce ni. Wani sabon kukan na ƙara kecewa da shi da na ga kuka take, wai yau ni na jefa Ummi na a cikin tashin hankali. Da sauri na bi bayan ta na fara magana ina, "Ummi na, don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Ba na so ki samu matsala da Abba a kaina Ummi, zan iya kulawa da kaina, ki koma gida don Allah." Bata kula ni ba ta ci gaba da tafiya. Ina jin yacce take ƙoƙarin danna kukan da take. Kukan da take ba ƙaramin ɗaga min hankali yayi ba. Na san halin Abba, na san Abba kaifi ɗaya ne, yana da bala'in tsauri, ba wanda zai ba shi haƙuri ya iya yafe min. Na kuma san ba da yawunsa Ummi ta biyo bayana ba. Da sauri na bi bayan Ummi na kamo hannunta ta baya. Ɗan ta ƙi tsayawa, tafiya kawai take. "Ummi, don Allah ki koma gida, zan je na nemi wajen da zan kwana." Ban ƙarasa maganar da nake ba ta juyo ta ɗebe ni da wani mahaukacin marin da ya sa ni ganin taurari. Har sai da na zube a ƙasa ina jin kaina na juyawa. Ban gama dawowa daidai ba na ji ta rufe ni da mungun duka. Cikin kuka tana, "Kin kashe min aure Maisara. Hankalinki ya kwanta. Shekara 20 da aure ban taɓa ko yaji ba. Yau a kanki aka sake ni. Ba zan yi miki baki ba Maisara, amma wallahi sai na ci ubanki. Har ni za ki jawo wa abin kunya? Kin taɓa jin wani ya yi cikin shege a cikin dangina ko na babanku? Duk roƙo da magiyar da nake miki akan tsare mutuncinki. Sakayyar da za ki yi min shine ki je ki ba wani kanki ya lalata ki. Sabrina duk da suka girme ki ba wanda ya ɗauko abin magana sai ke Maisara. Yanzu ina kike so mu je? Yanzu da girma na da komai, duk tsawon shekarun da na ɗauka, wai yau ni ce da tafiya gida na yi zawarci. Wai yau ke ce da cikin shege Maisara." Duk maganar da Ummi take cikin ihun kuka take tana buguna. Ni kuwa sai haƙuri nake bata cikin kuka. Ba abin da ya ɗaga min hankali sama da sakinta da ta ce Abba ya yi. Da gaske tun tasowa ta ban taɓa ganin Ummi ta yi ko yaji ba. Wai yau ni ce na zama silar da aka sake ta. Gajiya ta yi da buguna ta daka min tsawa akan na tashi mu tafi. Da sauri na miƙe na bi bayanta ina jin kamar na kashe kaina.
Na kasa yarda wai ni ce na zama silar rabuwar Abba da Ummi. Duk sanda Abba ke gwada wa Ummi da shi ne ya janyo mana baƙin jini a wajen mahaifiyarsu Sabrina da ake cewa Ummi Baba. A kaina Abba ya sake ta. Kuka kawai nake ina jin dama na gane ciki ne da ni na zubar ba tare da kowa ya sani ba. Ina ma na danne son da nake yi wa Sharif ban je ɗakinsa duba shi ba. Ƙila da duk haka bata faru ba. Ban san inda Ummi za ta kai mu da daddaren nan ba. Don lokacin ƙarfe 12 ne da rabi, ɗaya ma ta kusa zan ce. Idan gidansu za mu je dole sai mun samu abin hawa. Haka na ci gaba da bin ta a baya, har sai da muka iso gidan da muke kai wankin kayanmu sai na ga ta tsaya. Mai wankin tana mutunci da Ummi sosai. Ƙwanƙwasa gidan Ummi ta hau yi bayan ta goge fuskarta. Ta kuma umarce ni da na goge nawa fuskar. Idan na ga dama na tona wa kaina asiri. Take na bi umarninta na hau goge fuskata. Ramlatu, faɗar tashin hankalin da take ciki ɓata baki ne. Don ko a mafarki bata taɓa tunanin wai 'yar cikinta za ta taɓa cikin shege ba. Kwana 2 kenan Maisara na ta zazzaɓi, cikin dare za ta ji jikinta ya yi zafi zau. Ko abinci ba ta iya ci. Haka ta rinƙa ba ta magani tana sha duk a tunaninta zazzaɓi ke damunta. Ganin abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har kuma tana amayar da duk abin da ta ci, ya sa ta fara tunanin kai ta asibiti. Jiya da yamma Safiya da ta san ba ta da aikin da ya wuce sa mata ido da 'ya'yanta, duk wani motsin da za ta yi idon suna kai. Tana kicin tana girki, Safiya na zaune a kan tabarma. Sabrina da ƙanwarta Munawwara na gefenta a zaune su ma. Safiya ta fara magana tana, "Yara na 'yan albarka, Allah dai ya kawo babban rabo. Duk zuga babanku da ake cewa ba ku da tarbiyya. Insha Allahu ba za ku taɓa janyo min abin kunya ba. Duk fatan da ake na ku lalace ba za ku taɓa lalacewa ba insha Allahu." Fitowar Maisara daga
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsala, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya? To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura, ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki, sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne, suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah, kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa za ki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure. To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin. Na gode.